الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدفاتها, فإن كل مهدفة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زامو دورا أكن درسمنا تفسير القرآن من جرمة أتشكين سورة الحديد. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 5. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, lahu mulku samawati wal ardi, na ga Allah shi kaɗansa mulkin sammai da ƙasai. Wa ilallahi turja'ul umur, kuma zuwa ga Allah ake mai da al'amurra baki ɗayansu. Yau insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 6. Allah ya mana jagoranci ya sa mu dace da daidai. Allah ya sa mu dace da daidai. To sai Allah ya ce,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yulijul layla fin nahari wa yulijun nahara fil layl wa huwa alimun bi dhati sudur.
Allah madaukakin sarki ya ce, yulijul layla fin nahari wa yulijun nahara fil layli. Allah shine yake shigar da ini dare a cikin wuni, kuma yake shigar da wuni a cikin dare. Banda Allah akwai wanda zai siffanta da wannan aiki? Wane mutum? Idan ya ga dama sai ya tsakuri waɗansu awowi a cikin wuni sai ya ƙara ma dare. In ya ga dama sai ya tsakuri waɗansu awowi daga cikin dare sai ya ƙara ma wuni. Sai kaga tsayin da wuni ke da shi ya fi na dare, wani lokaci tsayin dare ya fi na wuni. Banda Allah mutane da aljanu da su iya ƙara tsayin dare ko yini? Duka wannan Allah na bayyanar da shi ne mabayi domin bayi su sallama mishi, domin bayi su miƙa wuya. Wadda ya iya haka menene ba zai yi maka ba? Babu. Yulijul laila fil nahari, Allah shi ke shigar da dare cikin wuni, wa yulijul nahara fil laili, kuma yakan shigar da wuni a cikin dare. Wani lokaci wannan sashin sai ya ɗara wannan sashin tsayi, wani lokaci wannan sashin sai ya ɗara wannan sashin tsayi. Banda Allah akwai waɗanda za su iya ƙara ma kansu ini ko dare kuma ya gudana? Ba zai yiwu ba. Ini, dare da wuni ayoyi ne manya-manya daga cikin ayoyin Allah, wadda in mutum zai natsu ya dinga kallon ini, dare, wuni, dare, wuni, wallahi malam ya ishi mutum wa'azi a rayuwa. Allah ya ce a Qur'ani, inna fi khalqis samawati wal ardi.
Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari laayatin li ulil albab.
Allah ya ce Inna fi khalqis samawati wal ardi, Allah ya ce lallai cikin halittar sammai da ƙasai, waqtilafil laili wan nahari, da sabawan dare da wuni, ayi dare ayi wuni, ayi dare ayi wuni, la ayatin li ulil albab. Allah ya ce wallahi akwai ayoyi ga masu hankali. Akwai ayoyi ko babu? Yau mu yi karatu mu tashi, gobe mu yi karatu mu tashi, jibi mu yi karatu mu tashi, ana wannan lissafin sai a ɗauke wannan, ana lissafin sai a ɗauke wannan, ana lissafin sai a ɗauke wannan. Wataran sai kaga dukkan masu halartan karatun da masu karatun duka sun wuce. Haka ne ko ba haka ba ne? Muna nan masallacin muna karatu, sai aka je shi gida aka same ni aka ce mun na zo mahaifin arran ma ya rasu. Muka je muka yi sallah aka kai shi. Ana nan ana tafiya ana tafiya, sai ni ma aka zo mahaifina sai ya rasu. Shi ma muka je da su an ramma muka kai shi. Ana nan ana nan sai mahaifiyata ta zo ta rasu, ita ma aka je aka kai ta. Ana nan ana nan mahaifiyan an ramma ma ta rasu. Yanzu da ni da an ramma ba uwa ba uba. To ina yanzu channel ɗin kuma zai dawo kanmu ne. Amin. To haka rayuwa take, haka rayuwa take, da haka za a ɗauke komai. To yau da gobe kenan. Hausawa suka ce yau da gobe mai kashe labule. Kasan shi labule ba saka shi ake ba, in za a wuce ne a ɗan goge shi kawai a wuce, amma wata ran sai kaga ya yage. Akwai wa'azi ko babu? Akwai wa'azi. Ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah wadda ke jan hankalin bawa zuwa ga kaɗaita Allah da bauta, shi kaɗai ba abokin tarayya. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce, Qul afara'aytum Qul ara'aytum, na'am.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تبصرون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙul, ka faɗa ma al'ummanka, a ra'aitun, Allah ya ce ka ce musu ku bani labari, in ja'ala Allahu alaikumul laila sarmadan ila yawmil qiyama, idan da Allah zai sanya muku dare ta yi ta tazarce har ranar alkiyama. Dare yayi an sha ruwa dare, bayan awa biyu uku dare, sati ɗaya biyu dare, wata ɗaya biyu dare. Allah ya ce ka gaya musu ku bani labari, in ja'ala Allahu alaikumul laila sarmadan ila yawmil qiyama, inda Allah zai muku tazarcen dare har ranan alkiyama babu wuni, dare kawai za a yi ta rayuwa a ciki. Man ilahun ghairullahi ya atikum bidiya, wane ne wadda ba Allah ba za ku je gunsa ya zo muku da wuni? Allah ya ce akwai? Afala tasma'un? Allah ya ce to ba za a karanta muku karatu ku ji ku fahimta ku yi aiki da shi ba? Kul, Allah sai ya ce kuma ka tambaye su, a ra'aitun, ku bani labari, in ja'ala Allahu alaikumun nahara sarmadan ila yawmil qiyama, inda Allah zai muku tazarcen ini har ranar alkiyama. Dare ba ta shigo ba, sati ɗaya biyu babu dare, wata ɗaya biyu babu dare, shekara ɗaya biyu babu dare. Allah ya ce man ilahun gairullahi ya atikum bilailin taskununa fihi, wane ne wadda ba Allah ba zai iya zuwa muku da dare wadda za ku dinga samun natsuwa a cikinsa? Akwai jama'a? Sai ya canza kayansa da kansa. Ba wadda yake da iko ya canza dare ta zama ini ko ini ta zama dare. Allah ya ce inda zan muku tazarcen dare har zuwa ranar alkiyama ba ku da wadda zai kawo muku ini. Inda zan muku tazarcen ini har ranar alkiyama, Allah ya ce babu wadda zai juya muku ya kawo muku dare.
Allah sai ya ce wa min rahmatihi, yana daga cikin rahmar Allah, ja'ala lakumul laila wan nahar, Allah sai ya surka muku ya garwaya muku dare da ini, litaskunu fihi, domin in dare yayi ku dinga samun natsuwa a cikin dare, wa litabtagu min fadlihi, idan gari ya waye kuma ku fita ku je ku nema daga falalan Allah, wala allakum tashkurun. Allah ya ce na muku haka ne don ku mun godiya, inji Allah. Allah ya ce na yi haka ne don ku mun godiya. Allah ya ce yulijul laila fil nahari, Allah shi ke shigar da dare cikin wuni, wa yulijun nahara fil laili, kuma yake shigar da wuni a cikin dare, wa huwa alimun bi zati sudur, Allah masani ne game da abin da ke cikin zukatan mutane. Yanzu ba gashi dukkan mu a zaune ba, duk abin da kowa ke tattaunawa Allah na gani kuma ya san me yake tattaunawa. Alimun bi zati sudur. Shi yasa ya ce inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum.
إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
Allah ya ce hisabi dole mu da mu yi. Akwai wani wanda zai iya yin hisabi? Babu, domin babu wanda yake iya tsinkayar abin da ke cikin kirazan bayi idan ba shi Allah ba. Saboda haka Allah sai ya kaɗaita da hisabi, shi zai yi hisabi, domin shi alimun bi zati sudur, ya san duk abin da zukatan mutane ke ciki, abin da suke tattaunawa, abin da suke kullewa, abin da suke kudurcewa, Allah ya sani. Amma kai in zaka ma mutane hisabi, ta ina da ka fara? Babu, babu. Sallah wannan, sallah wannan imaduddin, sallah wannan, akwai wadda zai yi sallar ba don Allah ba, to kai ta ina da ka gane? Za ka iya ganewa? Infaki, mutum ya cire dukiyarsa ya kashe akan hidimar addini, akwai wadda zai kashe dukiyar ba don Allah ba, kai ta ina da ka gane? Ba za ka gane ba. Ilimi ne na addini wannan da kake ganin ilimin addini, wani yana nema ne don ɗaukaka, don abin duniya, ba don kiyama yake nema ba. To kai ta yaya za ka gane mai nema don Allah da wadda ba na Allah ba? To amma kaga Allah in an je hisabi ai zai ware tsakanin kowa da kowa.
نحن أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
Allah ya ce nahnu a'lamu bima fi nufusikum. Allah ya ce mu muka san me yake ranku. In takunu salihin, in kun kasance salihai, ku nagartattu ne, to Allah mai yawan gafara ne, mai rahama ne ga waɗanda suke tuba suke komawa zuwa ga Allah. Allah ce amma mu ne muka san abin da ke zukata. Saboda haka Allah ce shi zai yi hisabi. Wani hadisi al-Imam Tirmidhi ya fidda hadisi, al-Imam Muslim ya fidda hadisi, hadisin Abu Huraira, hadisin da ke bayani akan wadda za a buɗe jahannama da su ranar alkiyama, waɗanda su za a fara babbakawa a wutan jahannama ranar alkiyama. Allah ya tsare mu daga wutan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna awwalan nasi yuqda alaihi yawmal qiyama, daga cikin mutane wadda za a fara hukunci a kansa ranar alkiyama, waɗansu mutane ne guda uku. Allah ya tsare mu da shiga cikinsu. Annabi ya ce mutanen da za a fara hukunci a kansu ranar alkiyama, na farko annabi ya ce rajulun istushhida, wani mutum ne da ya je ya yi mutuwar shahada, ana yaƙi don ɗaga kalmar Allah, shi abun yaƙin ya faɗi ya mutu. Fa'uti ya bihi, sai a zo da shi gaban Allah, sai a tsaye da shi. Fa'arrafahu ni'amahu, Allah sai ya tabbatar mishi da ni'imomin da ya mishi. Lafiya ne, ji ne, gani ne, hankali ne, duk baiwar da Allah ya mishi sai ya tabbatar mishi da ita. Fa'arafaha, shi ma sai ya tabbatar da cewa Allah ya mishi wannan ni'ima. Qala, sai Allah ya ce mishi fama amilta fiha, wannan ni'ima da na maka me kai da ita? Jama'a mun fahimta? Ba ya ce sun malatus alunna yawma idin anin na'im ba? Za a tambayi mutane akan ni'imomi da Allah ya musu?
Ai a wani gu ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika.
إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Allah ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada, ji da gani da hankali da Allah ya baka, kullu ulaika kana anhu mas'ula, duk za a ma tambaya akan su ranar alkiyama. Kar ka ɗauka idon kawai zaka sake shi ne kayi ta ganin abin da kake so, kayi ta jin abin da kake so. Akwai tambaya da za a ma kuma dole zaka ba da amsa. Fa'arrafahu ni'amahu, Allah zai tabbatar ma wannan wanda ya mutu a wajen yaƙin ni'imomin da ya mishi. Fa'arafaha, shi ma ya tabbatar da cewa eh, Allah ya mishi. Qala, sai ya ce mishi, fama amilta fiya, me kai da wa'annan ni'imomi da na maka? Qala, sai ya ce ma Allah, qataltu hatta qataltu fika hatta istushhidtu. Zai ce Allah, na yaƙi don kai har ta kai mana yin shahada saboda kare addininka. Qala kadhabta, Allah sai ce mishi ƙarya kake. Yanzu in kai ne, ta ina zaka gane gaskiyarsa? Zaka gane? To amma ya je inda za a gane yanzu. Qala kadhabta, Allah sai ya ce mishi ƙarya ne. Walakinnaka qatalta li yuqal jari'un faqad qila. Allah zai ce a dama kayi yaƙin ne don a ce wani jarumi ne, su suke kai hare-hare waje kaza, kuma an riga an faɗa. Thumma umira bi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi nar. Allah sai yayi umarni ya ce a jashi rubda ciki, a jashi akan fiskansa, a je a jefa shi a wuta. Wannan shine mutum na farko. Wa rajulun, sai kuma mutumin da wasa Allahu alaihi, Allah ya yalwata mishi arziki a rayuwar duniya. Wa a'tahu min asnafil mali kullihi, Allah ya bashi dukkan dangin nau'in arziki kala kala Allah ya bashi. Fa utiya bihi, sai a je a fito da shi daga cikin taron kiyama, a zo a tsaye da shi. Fa'arrafahu ni'amahu, Allah sai ya tabbatar mishi da ni'imomi da ya mishi. Fa'arafaha, ya yarda ya tabbatar da Allah ya mishi. Kala, shi ma Allah sai ya ce mishi, fama amilta fiha, wannan dukiya da na baka mai kai da ita? Kala, sai ya ce, ma taraktu min sabilin, zai ce ya Allah, ban bar wata hanya ba, ban bar wata ƙofa ba, duk kankantanta, tuhibbu an yunfaka fiha, da kake so a ciyar ta wannan hanyar, illa anfaqtu fiha laka, face sai da na kashe dukiyar don kai Allah. Jama'a, mun ji amsa? Kala, sai Allah ya ce mishi karabta. Allah sai ya ce ƙarya ne. Walakin naka fa'alta, Allah sai ya ce mishi ka kashe dukiyarka ne a cikin al'umma da kuma ɗawainiyar addini, liyuqal, don a ce huwa jawad, kai mutum ne mai kyauta, ku ne masu taimakon jama'a, ku ne masu taimakon addini. Ka faɗa don haka ne. Faƙad ƙila, kuma an riga an faɗa an yabe ka tun a duniya. Summa umira bihi, sai a yi umarni game da wannan mutumi, fasuhiba ala wajhihi, a jashi akan fiskarsa, hatta ulqiya finnar, shi ma aje a jefa shi a wuta. Wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu wa qara'a al-qur'ana, la hawla wala quwwata illa billah. Annabi ya ce da mutumin da ya fita ya je ya nemi ilimin addini, ya sha ya ƙoshi, kuma ya koyar da ilimin addini, wa qara alqur'ana, ya karantar da al'umma alqur'ani. Ba annabi ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu ba? Annabi ya ce to ya koyi karatu, ilimi, ya sani, ya koyar, ya karanci alqur'ani, ya iya kuma ya koyar. Fa utiya bihi, shi ma sai a zo da shi gaban Allah. Allahu akbar. Shi fa Allah mana kai kawai addini, kawai kai addini tsakaninka da Allah. Babu wani shunku da zaka yi ka ɓuya a ƙarƙashin addini ka yi abin da ba daidai ba, wallahi face Allah ya maka tonon asiri. Fa'utiya bihi, shi ma sai a zo da wannan malami. Fa'arrafahu ni'amahu, Allah sai ya tabbatar mishi da ni'imomi da ya mishi. Fa'arafaha, ya tabbatar an mishi ni'ima. Kala, sai Allah ya ce mishi, fama amilta fiya, ni'imomin da na maka, wataƙil a cikin mahaifiyarku kai kaɗai ka haddace alƙur'ani, wataƙil a familinku kai kaɗai ka haddace alƙur'ani, Kai ka samu ilimin addini, fama amilta fiha, me kai da ilimin da muka baka? Qala, sai ya ce, ta'allamtul ilma, Allah na tsaya na ba da lokaci da ƙoƙari na, na koyi ilimin addini. Wa allamtuhu, Allah na koyar da ilimin addini. Wa qara'atul qur'ana fika, Allah na karanci alqur'ani don kai Allah. Qala kadhabta, Allah sai ce ƙarya ne. Walakinnaka, kai ɗin nan, ta'allamta ilma, ka koyi ilimi ne, ka je neman ilimi ne. Li yuqal, don a ce alim, malami ne wannan. Wa qara'ata alqur'ana, ka je ka koyi qur'ani ne, li yuqal huwa qari'un, don a ce wani arramma ne. Abin da yake kake kenan. Malam, ko addini kai, ko aikin Allah kai, in ba don Allah kai ba, Allah ba zai biya ka ba. Thumma umira bihi, sai ayi umurni da wannan mutum, fasuhiba ala wajhihi, a jashi akan fiskansa, hatta ulqiya fin nar, a je a jefa shi a cikin wuta. Malam, mafi tsautsayi da kasada a harkar addini, mafi munin kasada shine yin abu ba don Allah ba. Mafi munin hatsari a harkar addini, malam, shine yin abu ba don Allah ba. Yin abu ba don Allah ba. Kayi ne don ka burge wani, ko kuma kayi ne don ka ba ma wani haushi, to asara ta tabbata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisi, man talaba ilma, duk wanda ya nemi ilimin addini, li yujariya bihi ulama, don yayi kafada da kafada da malamai, manufar neman karatunsa shi ma ya zam duk wata kujera da wani malami zai zauna, zai zauna akai. Au li yumariya bihi sufa, ko kuma saboda ya dinga jahiltar da jahilai. Duk maganar da ka faɗa ce maka jahilin banza ƙiggagge, to jahilci har abin aibanta wani ne da shi. Duk mutanen garinku idan jahilai ne, kai wace riba ka ci? Babu. Shi jahilin ya zama jahili har abin daɗi ne? Babu daɗi. To kawai saboda kushi jahilai, ka san wani idan yana da jidali da ƙin Allah, ko magana ka faɗa daidai ne, don yana ganin baka yi karatu ba sai ya ce ba haka ba ne. Haka ne ko ba haka ba? Man talaba al-ilma li yujariya bihi al-ulama aw li yumariya bihi sufaha aw yasrifa bihi wujuhan nas ilayhi, ko kuma ya nemi karatun ne don ya juyo fiskar mutane wajensa, a ce shine in yana karatu jama'a suke taruwa. Annabi ya ce adkalahu Allahu nara. Annabi ya ce wallahi wannan malamin dan wuta ne. To an ci riba a karatu? Babu riba. To hisabi na Allah ne, Allah ke ma bayan sa hisabi, saboda Allah shi ke ganin abin da ke cikin kirazan mutane, Allah shi ke ganin, shi ke sane da abin da ke cikin zukatan mutane. Allah ya ba mu dama da ikon yin ayyukanmu domin Allah. Allah ya ba mu daman yin ayyuka da ikhlas. Sai Allah ya ce,
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Aminu billahi wa rasulihi. Allah ya ce ku yi imani da Allah, ku gaskata saƙon Allah, ku gaskata Allah, ku gaskata aiken Allah, ku yi imani da Allah wa rasulihi, ku yi imani da manzonsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya ce wa anfiqu, kuma ku yi infaki, ku kashe dukiyarku don taimakon addinin Allah, ku kashe dukiyarku don taimakon bayin Allah. Jama'a muna ji? Aminu billahi wa rasulihi, Allah ya ce ku yi imani da Allah da manzonsa, wa anfiku, kuma ku yi infaki, mimma ja'alakum mustaklafina fihi. Allah ya ce daga abin da muka sanya ku mamaya a kansa. Jama'a mun fahimta? Dukiyar Allah ce. Kai kamar wakili ne, aro aka baka. Allah ya ce to ka ciyar daga wannan dukiyar da muka baka riƙon. Shi yasa malamai suka ce babu wawa a cikin mutane kamar marowaci.
Ita dukiya wannan kuɗi, a ce Alhaji wane yana da tireloli, Alhaji wane yana da kamfanoni, kuɗin aro aka bashi. A Ƙur'ani Allah ya ce wa atuhum min malillahi allazi atakum.
مال الله الذي آتاكم.
Allah ya ce wa atuhum min malillahi allazi atakum. Allah ya ce ku ba su, ku taimake su daga dukiyar Allah nan da ya baku a hannunku, ku riƙe ta. Jama'a, mun fahimta? An baka riko ne, an baka riko ne. Wannan ajiya da aka baka, wannan wakilci da aka baka, Allah ya ce to kai infaki. To abin da ba naka ba an baka ka riƙe ne, kai ma ka yi bukatarka. Sai wadda ya baka ajiyan kuma sai ya ce ka taimaka ma wani, sai ka ce ba za ka taimaka mishi ba. Akwai wauta a nan ko babu? Akwai wauta, malam. To Allah ya ce wa anfiqu, ku yi infaki, ku taimaka, mimma ja'alakum mustaklafina fihi, daga abin da Allah ya sanya ku mamaya a kansa. Waɗansu ne suka tafi suka bar dukiyan aka ɗora ku, kuma gobe ko jibi za ku tafi ku bata, wani ya zo ya maye ta. Ai mun fahimta. Wannan shine tsari, structure da Allah ya ba ma duniya. Tsari ne na kalifanci, mayewa. Summa ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim.
جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
Tsarin da Allah ya ba ma duniya tsari ne na maiwa. Idan wayannan suka zo suka yi abin da za su yi, sai a tafiyar da su, sai a zo da waɗansu sai su ci gaba. In suka yi tafiya sai a tafiyar da su. Wannan haka tsarin take, ko ka yadda ko baka yadda ba, haka take. Ai ofis da kake zaune a ciki, a kanka aka gina ofis din? Wani ne ya fita ka shiga, kai ma da ka fita wani ya shiga. Wannan dukiya da take hannunmu mayewa ne. Shi yasa malam, inda za ka natsu ka je ka bi ayoyin nan a natse ka yi tadabburi, za ka ga abin da zai baka mamaki. Abu na farko, ka bi duk garuruwan da ka sani. In shekarunka ba su kai ba, ka nemi taimakon dottawa su gaya maka. Duk garin da ka ɗaga ido ka kalla, shekara 30 da ya wuce masu kuɗin garin yanzu ba su ne masu kuɗin garin ba. Haka ne ko ba ka ba ne? Duk gidajen da za a nuna gidan suwa ne, su ne masu kuɗin garin. Shekara 30 da ya wuce, yau an canza gidajen, ba waɗancan gidajen ne gidajen masu kuɗin garin ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. To duk abin da ka ɗaga ido ka kalla, haka Allah yakan mai. Shi yasa malam, wadda bai fahimci wannan tsarin Allah na mayewan ba, rayuwa take ɗuma shi yadda ya kamata. Dole ne ka yi ƙasa, sai kuma a ɗaga wani sai ya ci gaba. Hadisi ne al-Imam al-Bukhari ya da hadisi, hadisin Anas dan Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da raƙumarsa wacce take da gudu gudu ba a shige ta. Raƙuma ce ko taguwar kasuwa, ba a shige, inda tsere za a yi ita ce a gaba. Wani balarabin ƙauye wataran sai ya shigo garin Madina da wani ɗan saurayin raƙuminsa. Me kawo ka? Yace na zo ne kawai mun tsere da taguwar manzan Allah. Sai aka shata, sai aka zuba, har ya tafi inda aka sa target, ya je ya dawo, ta annabi bata isa ma inda za a je gun target din ba. Hankalin sahabbai sai ya tashi. Hadisin al-Imam al-Bukhari ya fidda shi. Annabi sai ya fahimci, kaga ai kaman yau kuma an ci su kenan ko? Annabi sai ya fahimci sahabbai duk sun damu, waɗansu suna cewa yau fa an wuce taguwar annabi, yau fa an wuce taguwar annabi. Annabi sai ya ce ku kwantar da hankalinku, inna haqqan ala Allah, ya ce hakki ne akan Allah, ka'ida ce ta Allah, Allah yarfa shay'an min ad-dunya illa wada'ahu. Allah bai taba daga wani a duniya, duk wani al'amarin duniya, duk yadda Allah ya daga abin yayi cara, to wata ran zai sauke shi kuma ya daga wani. Annabi ya ce kwantar da hankalinku, inna haqqan ala Allah Allah yarfa shay'an min ad-dunya, hakki ne na Allah, Allah bai daga wani abu cikin al'amarin duniya illa wada'ahu, Face kuma ya zo ya sauke abin, kuma an ɗaga wani ya sake tashi. Jama'a, mun fahimta? Wannan haka tsarin yake. Shi yasa idan ka samu ɗan boko ko ɗan siyasan da bai gane ya gama yayinsa ba, sai yayi ta wahala. A'a, in ka gama naka, ka gama, yallaɓai, ka ba da waje a wuce. In ka ce sai ka yi ta yi, kiman ka sai ya zube. Wannan tsari ne na Allah, kowa da damar da Allah ya bashi. Idan damar kan ta zo kai tara, to lokacin da ta lafa, to wani ne kuma zai taso. In ka ce kuma dole kai ne za ka ci gaba, to sai ka yi ta samun matsala. Jama'a, mun fahimta? Haka Allah ya tsara al'amarin rayuwar duniya. Duk abin da aka ɗaukake shi, aka ɗaga shi, to kuma shi kenan sai a zo a sauke shi. Saboda haka sai a ce wancan ofis ɗin na wane ne, wata rana kuma ba na wane ba ne. To kaga kai yanzu in ka fahimci wannan karatun, akwai lokacin da za a ce wai za ka yi ritaya gaban ka yi ta faɗuwa? Kawai sai ka shirya makalubalen rayuwa, sai ka shirya makalubalen rayuwa. Allah ya ce to ku yi infaki daga wannan dukiya da Allah ya sanya ku mamaya a kanta, waɗansu ne suka tafi. Duk yadda kake ganinka da bala'in son kuɗin nan, haka wani alhajin ya mutu ya bar kuɗin ya tafi. To kai kuma sai ka yi ta gadon su, ka yi ta gadon su, ka yi ta gadon su. A kai ma haka da ka tafi ka ba su waɗansu a ɗaure da rubali, haka da ka tafi ka ba su. Tsarin Allah ne akwai mayewa. Tsarin Allah ne akwai mayewa, akwai mayewa a tsarin Allah. Allah ce to ku yi infaki. Bayin Allah, yana daga cikin mafi tsadan al'amari a wajen musulmi infaki fi sabilillah, ba da dukiya, tallafi da dukiya, taimako da dukiya wajen gina addinin Allah da gina bayin Allah yana daga cikin mafi alkhairin aiki da za ka yi ka samu tsira a wajen Allah. Hadisi ne ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullum ri'in fi zilli sadaqatihi hatta yuqda bainan nas. Kowa a ranar alkiyama na ƙarƙashin inuwan sadakansa ne har sai an gama hukunci a tsakanin mutane. In baka da inuwan, a wannan ranan zaka tsaya. Annabi ya ce to inuwa, inuwa, inuwar sadaka, inuwar sadakarka, ma'abucin sadaka ƙarƙashin inuwar sadakarsa zai zauna. A wani riwaya Annabi ya ce inna zillal mu'mini yawmal qiyama sadaqatu. Inuwar mu'mini a ranar alkiyama, Annabi ya ce sadakarsa, dukiyarsa da ya cire ya yi taimako da ita, zai zauna ƙarƙashin inuwarsa. Ba akwai waɗansu mutane guda bakwai da Annabi ya ambace su ba? Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Da wanda ya ba da sadaka da hannun damansa, hagu bata san me ya bayar ba. Annabi ce shi mana ƙarƙashin inuwar al'arshi a ranar alkiyama. To kaga ranar sadaka kenan, ranar da alkiyama take cakudewa, to a lokacin kai kuma zaka ga alkhairin sadakarka. Kuma sadaka duk kankantanta tana ba da mafita wa mutum. Haka Annabi ya ce. Hadisi ne al-Imam al-Bukhari ya fidda shi, hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma minkum ahadun, babu wani mutum ɗaya a cikin ku, inji Annabi, illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Annabi ya ce babu wani ɗaya a cikin ku kowaye face zai yi magana da Allah kai tsaye, babu ɗan tarjama tsakaninsa da Allah. Allahu akbar. Duk dokokin nan da kaga ake karantawa cikin Alkur'ani da Sunna, Allah da kanshi zai tambaye ka, ce maka me yasa na hana ka baka hannu ba, sai kai bayani. Me yasa nace ka bari baka bari ba, me yasa nace ka yi baka yi ba, shine ma'anansa na furugu lakum ayyuhas sakara. Babu wani ɗaya daga cikin ku face zai yi magana da Allah babu ɗan tarjama a tsakaninsu. Annabi ya ce idan aka tsayi da mutum a gaban Allah, fa yanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddama, zai daga ido ya duba hannun damansa. Annabi ya ce zai ga ta dama ba komai sai aikin da ya aikata malala yana jiransa. Fa yanzuru ash'ama minhu, sai ya juya ya kalli hagunsa, Fala yara illa ma qaddama, zai ga ba komai ta hagu sai ayyukansa. Allahu akbar. Annabi ya ce fa yanzuru bayna yadayhi, sai ya kalli gaba gare shi, fala yara illa an-nar tilqa wajhihi. Annabi ya ce ba zai ga komai ba sai wuta kawai tana ci a gaba gare shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fattaqun nara, ku kare kanku daga wuta, walau bi shiqqi tamratin, ko da da tsagin dabino ne, ba sai ya kai dabino guda ba. Annabi ya ce ko rabin dabino ne ka ciyar, Annabi ya ce zai tare maka matsala a ranar alkiyama. Mai dabara, mai dabara shine ya yadda ya sa dukiyarsa domin rayuwar al'umma, domin taimakon al'umma, domin ciyar da al'ummarsa gaba, domin ciyar da al'ummarsa gaba. Ba ku ga yadda mutanenmu suke rayuwa ba? Ka je ka ga yadda 'yan gudun hijira suke rayuwa. La hawla wala quwwata illa billah. Wani program na saurara daga ɗaya daga cikin waɗannan manyan gidajen rediyon nan, wai an kori wani coach ne a wata babbar team a Spain, a Spain ne ko a Ingila. To an kore shi daga team ɗin, to su kuma sai suna hira da irin ma'abuta ƙwallon ƙafa, irin me da su ce game da koran wannan coach ɗin. Duk ba koran bai wuce sati 3 nan ba, sai wannan ya ce mun yi bakin ciki, ai ba a kore shi ba, ai abin da ya faru da coach wane ma kenan, kuma wadda za a kawo ma. Haba mana, kamar kai baka da addini. Ga abin bakin ciki, jinsinka duk duniya ba su jin wani yare sai yaren da kake ji, addinin ka ɗaya da su. Waɗansu a jeji suke kwana, wani zai kwana 3 bai ci abinci ba, kana wai an kori coach, wai kana bakin ciki kana gaya ma duniya wai an, to me zai amfane ka? Laysa lahu da'watun fid dunya wala fil akhirah. Ga abin da zai dame ka nan damuwanka. Ga ƴan uwanka nan suna kwana a jeji, suna kwana a primary school, suna kwana a fili a cikin tanti, ba su da abin da za su ci, waɗansu yara suna mutuwa, wai kana bakin ciki wai an kori coach a Spain. Yana fa nuna takaicinsa da damuwarsa. Allah ya shirye mutanenmu. Wallahi malam, wannan harka ta ƙwallo, wallahi banda wadda ba shi da manufa a rayuwa, wallahi ba wadda zai jarabtu da wannan fitina. Me zai amfane ka da shi? Duniya ko lahira, ka faɗi me amfani sa. Ga yadda al'ummarka take rayuwa, ga yadda al'ummarka take rayuwa. Rashin manufa ne. To infaƙin dukiya yana daga cikin abin da ke tsaida mutum akan kafansa ya samu tsira ranar alkiyama. Yana daga cikin abin da ya fi tara lada wa mutum a ranar alkiyama. Idan mutum ya yi infaki, mafi ƙarancin lada da za a bashi ninki 700 na abin da ya yi infaki. Ashe kenan kaga dole wadda yake da manufa kuma Allah ya yalwata mishi ya yi ƙoƙarin kashe dukiyarsa domin ganin addinin Allah ya ci gaba, ya yi ƙoƙarin kashe dukiyarsa domin ya ga ya inganta rayuwar al'ummarsa. Haka ne ko ba haka? Allah ya ce wa anfiqu, ku yi infaki, mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, kan abin da Allah ya sanya ku mamaya a kansa. Fallazina amanu, Allah ya ce waɗanda suka yi imani da Allah, minkum daga cikinku, wa anfaqu kuma suka yi infaki, lahum ajrun kabir. Allah ya ce suna da babban sakamako a ranar alkiyama. Ai mun ji ko? Fallazina amanu minkum, waɗanda suka yi imani daga cikinku, suka gaskata Allah, suka gaskata aikin Allah, wa anfaqu, suka cire dukiyarsu, suka yi infaki a tafarkin Allah, Allah ya ce lahum ajrun kabir, suna da wani irin babban sakamako a ranar alkiyama. Allah ya sa mu a cikin su, Allah ya tabbatar da digadigan mu. Sai Allah ya ce
وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce wa malakum la tu'minuna billahi, me ya same ku da ba za ku yi imani da Allah ba? War rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum, ga kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana kiran ku don ku yi imani da Ubangijinku. Allah ya ce to me zai hana ku imani? Me zai sa ba za ku yi imani da Allah ba? Wa malakum la tu'minuna billah, me zai hana ku, me ke gare ku Me ya same ku ba za ku gaskata Allah ku miƙa wuya ma Allah ba? War rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum, ga kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ta kirayanku saboda ku yi imani da Ubangijinku. Wa qad akhadha mithaqakum, Allah ya ce ku sani hakika Allah fa ya riƙe alƙawarinku, in kuntum mu'minin, in dai kun yi imani da Allah. Allah ya ce to ku cika wannan alƙawari da yarjejeniya da ke tsakaninku da Allah. ‘Yan uwa, mun fahimta ko? Dukkan mun nan akwai yarjejeniya da alkawari tsakaninmu da Allah akan in mun zo duniya za mu bauta ma Allah a bisa tauhidi, za mu bauta ma Allah da ikhlasi. Duka malam mun yi alkawari da Allah. Innal ahda kana mas'ula. Duka mun yi alkawari, duka mun yi alkawari da Allah. Mun yi yarjejeniya da Allah cewa idan ya kawo mu duniya za mu bauta mishi da tauhidi, za mu kaɗaita shi da bauta, kuma za mu bauta mishi da ikhlasi. Wa iz akhadha rabbuka min bani adama.
أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Allah ya ce wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum. Allah ya ce ka tuna yarjejeniya da alkawari da Allah ya riƙa da ƴaƴan Adamu, ba mu ba kenan jama'a? Allah ya ce tun suna cikin tsatson annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wa ashhadahum ala anfusihim, Allah sai ya shaidantar da su akan kansu da kansu. Bai ce mala'iku ku zo ku zama mun shaida za mu yi alkawari da ‘yan adam ba, bai ce aljanu ku zo ku zama mun shaida za mu yi alkawari da ‘yan adam ba. Allah ya ce sai na sa su mutanen su zama shaidu akan kansu da kansu. Jama'a mun fahimta? Abdullahi dan Abbas ya ce wannan yarjejeniya da alkawari da Allah ya riƙa da ‘ya'yan annabi Adam alaihi salatu wasalam tun suna tsatson annabi Adam alaihi salatu wasalam, ba wai Allah ya yi alkawarin bai ɗaya ne ya ce kun yarda za ku kaɗaita ni da bauta, za ku bauta mini da ikilasi, ni ne abin bautanku, sai muka ce eh Allah mun yarda. Abdullahi dan Abbas ce ba haka aka yi ba, one by one Allah ya yi alkawari da kowa. Allah ya tambaye ni idan na kawo ka duniya za ka bauta mini da tauhidi? Na ce Allah zan bauta ma da tauhidi. Za ka bauta min da ikilasi? Na ce Allah zan bauta ma da ikilasi. Allah ya tambayi arma arma in ka zo duniya za ka bauta mun da tauhidi? Ya yi alkawari ma Allah zai bauta ma Allah da tauhidi. Wannan yarjejeniya matata ta ɗau wannan alkawari, ‘ya'yana sun ɗau wannan alkawari, ‘ya'yanka sun ɗau wannan alkawari, matanka sun ɗau wannan alkawari, dukkan bayi sun yi wannan alkawari da Allah. Wa ashhadahum ala anfusihim, Allah sai kuma ya sa su mutanen su zama shaidu akan kansu da kansu. Kuma muka ɗauki shaidar muka ce Allah mun ɗauka. Allah sai ya ce an taqulu yawmal qiyamati, bi ma'ana li Allah taqulu yawmal qiyama. Allah ya ce to na sa ku shaida ne don kar ku ce mini in mun haɗu da ku ranar alkiyama, kar ku ce mini inna kunna an haza kafilin. Allah game da wannan alkawari da yarjejeniyan mun rafkana, Allah mun manta. Allah ya ce kar ku zo ku ce mini kun manta. Allah ya ce kar ku zo ku ce mini kun manta. An taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin. Allah ya ce karfa ku zo ranar alkiyama ku ce kun rafkana, kun gafala, kun manta wannan yarjejeniya da alkawari. Allah ce kar ku zo ku ce mun kun manta. Ƴan uwana ina dai mun ji. Ai shine a wani waje yake cewa wadhkuru ni'matallahi alaikum wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi.
وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور.
Allah ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin da Allah ya ni'imtar da su akan ku. Sai ya ce wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi, da kuma yarjejeniya da alkawari da Allah ya kulla da ku. Iz qultum sami'na wa ata'na.
Allah ya ce ku tuna fa kun ce kun ji kun bi. Allah ya ce kun ce mini kun ji, kun ce kun bi. Iz qultum sami'na wa ata'na. Allah ya ce kun ce mini kun yarda. Allah ya ce kuma kun ce mini za ku bi, kuma innal ahda kana mas'ula. To shine Allah ya ce wa malakum la tu'minuna billah, me ya same ku ba za ku yi imani da Allah ba? War rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum, bayan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiran ku saboda ku yi imani da Ubangijinku. Wa qad akhadha mithaqakum, kuma Allah ya riga ya riƙe alƙawari daga gare ku. In kuntum mu'minin, in dai ku mu'minai ne, to ku yi ƙoƙarin cika wannan alƙawari da yarjejeniya da ke tsakaninku da Allah. Jama'a, mun fahimta ko? Shine sai kaji Allah yana cewa wala tashtaru bi ahadillahi thamanan qalila.
بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون.
Ma indakum yanfadu.
عندكم ينفد وما عند الله باق.
Allah ya ce wala tashtaru bi ahadillahi thamanan qalila. Allah ya ce kar ku musanya da alkawarin Allah wani ɗan kuɗi ƙanƙani, in ji Allah. Kar ku ɗauki alkawarin Allah, yarjejeniyan da ke tsakaninku da Allah, ku ajiye shi a gefe. Allah ya ce saboda neman abin da za ku ci. Allah ya ce kar ku yi haka. Jama'a, mun fahimta? Wannan alkawari, za ka yi addini, za ka yi addini, za ka bauta ma Allah bisa tauhidi. Allah ce kar ka musanya wannan alkawarin da wani ƙanƙanin kuɗi a rayuwar duniya. Duk abin da ke duniya, duk yawansa, Allah na kiransa ƙanƙani saboda ba shi da wuyan ƙarewa. Allah ya ce wala tashtaru bi ahadillahi thamanan qalila, kar ku musanya alkawarin Allah da wani ƙanƙanin abin duniya. Innama indallahi huwa khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allah ya ce ku sani iyaka abin da ke wajen Allah shine mafi alkhairi. Allah ya ce inda kun sani. Allah sai ya ce ma indakum yanfadu. Allah ya ce duk abin da ke wajen ku zai kare. Wa ma indallahi ba. Allah ya ce abin da ke gun Allah baya karewa. Abin da ke gun Allah baya karewa, amma abin da ke wajen ku fa yana karewa. Ko dai ka kare ka bar dukiyar, ko dukiyar ta kare ta barka, a cikin biyun nan wanne ne ba mu taba gani ba? Babu, babu. Ko ta kare ta barka, ko ka kare ka batta. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi ba. Abin da ke gare ku Allah ya ce zai kare, abin da ke wajen Allah, abin da Allah ya muku tanadi, Allah ya ce shi baya karewa, baya karewa, baya karewa. Abin da ke wajen Allah baya karewa. Shi yasa wanda ya gaskata Allah, ya gaskata ranar alkiyama, zaka ga kullum damuwarsa gina kiyamarsa. Duk wannan harkowa da kaga muke yi a rayuwar duniya duka zai wuce, duka zai wuce, duka zai wuce, duka zai wuce. Amma mai hankali shine wanda ya fi juyar da tunaninsa zuwa ga wancan masaukin. Ai haka Allah ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya.
تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Allah ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Allah ya ce bari kuna fifita rayuwar duniya. Duk al'amari idan ya shafi duniya ne, to Allah ya ce a nan kuke fifita al'amuran. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Allah ya ce kuna fifita rayuwar duniya, wal akhiratu khairun wa abqa. Allah ya ce kuma lahira ita ce mafi alkhairi, ita ce mafi wanzuwa, ita ce mafi tabbas. Lahira ita ce mafi tabbas. Lahira ita ce mafi tabbas. Idan ka dace, ka dace dacewa ta har abada. Dacewa ta har abada mala. Dacewa ta har abada. Amma in duniya ne, ayoyin ga sunan a nan gaba kaɗan da mu karanta su insha Allah. Yadda Allah ya faɗi sirrin Yadda duniya take walakanci ma bayi. Yadda duniya take walakanci ma bayi. Yadda duniya take walakanta bayi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duniya la'ananniya ce, ad-dunya mal'una. Duniya la'ananniya ce saboda yadda take yaudaran bayin Allah kuma buƙata ya gagara biya. Ka sadaukar da lokacinka da tunaninka da ƙarfinka har ya zo ya ƙare, kuma ka ɗaga wani abu a duniya takamamme da ta makara ka rasa. Haka ne ko ba haka ba? Ka dubi kai ne ta maka na zumunci, ka rasa abu. Ka rasa abu. Wadda ya shekara 40, shekara 50, shekara 60 a duniya bai fi ƙarfin shinkafa mudu 10 ba, me ya tsinta a duniya? Me ya tsinta a duniya? Babu. To haka take. Idan ta yaudare ka, idan ta yaudare ka, sai ka tara mata shekarun, ka tara mata lokacin, sai ka ga ka kai wannan shekarun, wallahi ba za ka iya daga Qur'ani ka karanta ba. Sharrin duniya kenan, kuma bukatan ka bai biya ba wallahi Allah ma. Qur'ani ba za ka iya ɗauka ka karanta shi daidai ba, kuma ka bata shekara 60, wallahi malam ba abinci ba, ruwa da za ka sha mai kyau wallahi ba ta baka ba. Haka take yi, haka take yi. Shi yasa masu zurfin tunani suke mata shika uku su ba ta takardanta. Abinci ne, ka nemi abinci, ka kare mutuncinka, ka kare mutuncin addininka, amma kar ka yadda ka fifitar da kowace harka a duniya akan lahiranka. Kar ka yadda, kar wani hada-hada a rayuwa ya fifita wallahi malam akan neman kiyamarka. Aji talauci da duk bala'inta, in ka mutu ai dole ka fita harkanka, to ba shikenan ba. To idan ka dace ba magana ya kare ba. Haka ne. Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana muwafaka. Allah ya ce wa ma lakum la tu'minuna billahi war rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiran ku saboda ku yi imani da Ubangijinku. Wannan kira har ranan alkiyama kiran yana nan. Duk lokacin da aka karanta maka alkur'ani, aka karanta maka sunna na annabi sallallahu alaihi wasallam, to ai kira ne da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi ko? To abin da ake buƙata kai kuma ka gaskata, ka yi imani. Wa qad akhadha mithaqakum, Allah ya riki alkawarinku. Mun yi alkawari da yarjejeniya da Allah cewa za mu yi addini a bisa tauhidi, mu kadaita Allah da bauta shi kadai, babu abokin tarayya. Mun yi alkawari ma Allah za mu yi addini da ikhlasi, za mu bauta ma Allah tsakaninmu da Allah, za mu yi addini tsakaninmu da Allah. In kuntum mu'minin, Allah ya ce in kun kasance mu'minai to ku tsaya akan wannan alkawari, ku sauke wannan yarjejeniya da yake tsakaninku da mahaliccinku domin samun rabautuwa a ranar alkiyama. Allah ya ba mu ikon sauke wannan alkawari da yarjejeniya. Allah ya ba mu ikon sauke wannan alkawari da yarjejeniya. Ka san wani wadda Allahu akbar. Ga sunan sahabban annabi, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi.
من المؤمنين صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Allah ya ce minal mu'minina rijalun, Allah ya ce daga cikin mu'minai, Allah ya ce akwai waɗansu mazaje sadaqu ma ahadullah alaihi, sun gaskata ma Allah alƙawarin da suka ma Allah. Duk abin da suka ma Allah alƙawari, Allah ya ce sun cika alƙawarinsu. Faminhum, daga cikinsu, man qada nahabahu, Allah ya ce akwai wanda ya gama kwantirakinsa aljanna, ya riga ya samu pass mark, jira kawai yake yi mutu.
Shi yasa tun a duniya ce wani dan aljanna ne, wani dan aljanna ne, wani dan aljanna ne. Qadana habahu, ya riga ya gama kwantaraki. Wa minkum man yantazir, daga cikin su akwai wadda suke dako su ma su karasa nasu kwantarakin. Wa ma baddalu tabdila, Allah ya ce amma ba su canza ba, suna nan ana ci gaba da buga aiki. To amma yau kaga malam addini, gobe yau addini addini, gobe iskanci iskanci. Haka ne, innamal a'malu bil kawatim, baka san akan me da a rufe ka ba. Annabi ya ce rayuwa, addini, aiki akan me ka ciki ce a nan labari yake. Innamal a'malu bil kawatim, karshenka a ina za a ritsa ka? Annabi ya ce a nan labari yake. A ina za a ritsa ka? To in da a ritsa kan da ama flashing a wayanka ne ka gani? Babu. Jama'a mu ci tsoron Allah, jama'a mu ci tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu gyara, mu yi ma kanmu faɗanta da su. Ajali a kowane lokaci zai iya cin mana, mutuwa ba a dawowa balle mutum ya gyara. Iya abin da muka tarkata muka tafi da shi, da wannan za a mana hisabi, a mana sakamako. Allah ya sa mu dace. Sai mu kwana a nan, sai gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.